Masu ji da kai. Ka gane? Sai da aka ce maka babban malami wanda shi ba ruwan shi da Qur'ani, amma wanda take Qur'ani ya kasa ya kai inda ya kai yau wato malam. To amma wanda shi bai iya sauraron, to su ne na Allah ke magana. Yace ya shagaltar da ku yawan dukiyarku, an tara kuɗi, an tara kuɗi, an tara kuɗi, bai iya zuwa sauraron Qur'ani, saboda duk wa'anda ke nan suna karatun su wane ne? Allah ma mun albarka, duk talakawa ne. Ya je wurin su yayi mu ana ganin shi ba a ce alhaji me kake wurin wa'annan mutane, wannan mutanen da ba su da kodala ma sai ka ba su, me za ka yi wurin su ma? Shi kuma Allah shine nasu Allah. Haka aka ga ma annabi Nuhu alaihi salam, manzon farko wanda Allah ya aiko daga annabi Adam alaihi salam. Aka ce duk ma waɗanda suke tare da shi ƴan ƙauye ne, ko kuma ba su da kodala, ko ba haka ba? Da haka Allah ya taimaka. Sai Allah ya ta hatta zurtumul maqabir, yau kuma ga kun an kawo ku makabarta ba da ƙahun ku. An zama na duniya kuɗi sun hana ka je wurin malami ka saurari Qur'ani ko ka ce karanta ya karanta da kai Qur'ani, duka sa hana ka. To yau an mutu an zo kabarta, ga ya an zo makabarta, shine Allah ta hatta zurtumul maqabira. Yau ga ku da kanku kun zo makabarta an kawo ku. Yace kalla, ai ba haka ba sa ai saufa ba dai an zo makabartar ba ta alamun da sanin za ku sani. An dai zo makabartar dalin babu, kana ji, gidajen babu, jin daɗin babu, iyalin babu, mutanen babu, abin da aka dama babu. Sannan Allah kawai ke juyawa. Eh, ka gani, yace to da sanin za ku sani. Allah tsiratar da mu. Yace kun mun malam.
ثم كلا سوف تعلمون.
Inna lillahi wa inna. Wannan wakati duk wannan karatu malam Amir, shi yasa nace muka in dai ka ga wuce lahira talaka ya je wuta, ba abin da ya kashe sai karambani. Karambani kadai, kuma karambani na kin Allah. Amma shi Allah yana magana da mayya, kuma mayyan na Allah ne ya gaisa cikin Qur'ani. Kana ji, yace falola kana min al-qurun uli baqiyatan yanhauna anil fasad illa qalilan mimma anjayna minhum. Yace me yasa ba a samu alƙaryoyi ba manyan masu kuɗi waɗanda wanzazzu ne, kuɗi akwai, yanhauna anil fasad, a samu wani babban mai kuɗi a ce yau shi ke wa'azi, kamar irin wa'azin da zamu yi nan wurin kaɗai ana zana malam wani, malam wani, wani babba, sai a ce shi za hawa sama mambari. Ka san ko babu daɗi. Allah ya ce to me yasa ba a sami irin haka ba, masu kuɗi suna hani akan banna? Allah ya ce illa qalilan min man anjayna minhum, sai an kaɗai daga wanda muka tsiratar. Kaji mai wa'azi Allah ya tsiratar da shi in dai yayi dan Allah, ba dan san zuciya ba, ba dan kwaɗayi ba, in dai dan Allah yake wa'azi to Allah ya tsiratar da shi. Sai Allah ya ce wa taba allazina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina. Azzalimai, kaji Allah ma iya wanda mai kuɗin da Allah ya zuba mu kuɗi, ya zuba mu kuɗi, bai wa'azi kaf. Sai ce azzalimai sun bi abin da muka je da su daɗi da shi. Kana ji, ba ya ce musu azzalimai ba, sai ce wa kanu mujrimina, suka kasance masu tsaurin kai. Ka san tsaurin kan rishin yin wa'azi, ba su wa'azi gab da mata Allah ta azzalimai nan na biyu ya ce tsaurin kai gare su. Kaji na ce baka muna cikin mutane da wani abokina da hali ya kawo da kira'a ce ake da jin wannan aya kawai sai dibe na cewa ya yi bata shahidi ba ta sha ya ce a'a. Na ce Allah ne ke gaya muku, saboda duk duniya inda Allah ya turo Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga ya mana mai kuɗin da ke da darajar shi, ga ya mana mai ikon da ke da darajar shi, waye wa'az, waye ma duk duniya wa'azi?
Shi.
To shi yayi duka kuma baka yi darajar shi, kuma kai ka je ma inda ake karatun Qur'anin ba ka iya. Ka je ka zamna ma kan ana karatun Qur'ani ba ka iyawa, amma a tara ƴan mata jikokinka suna rawa, kuɗi zubda za a yi ta ga ƙasa, ba haka ba? To shine Allah ke gaya masu kuɗi.
Kaji ya ce yau ga ku kun zo makabarta, amma kakaf inda ake cewa Allah ya ce ba ku isuwa, kuɗi an tara, an tara shi bike. Yace sun masa annan kalla a'a, saboda sanin dai ta'alamu za ku sani. Duka Allah bai magana hisabi, sannan dai za ku sani kaf awa mutu. Wai Allah yana gaya maka ne, dan yana gaya maka duniya, Malam Ahmad, duk mai kuɗin da ka ga ya mutu, ba ruwan shi da Qur'ani, ba ruwan shi da koyayi wa'azi, ba ruwan shi da je mamurin malama a fassara mai auyen sani. Yana dibi din talaka ne, mutanen banza shashashu da irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam kakaf. To kamin ya mutu ne Allah ke ci a gaya mai haka. Kamin ya mutum Allah ke ci a gaya mishi haka. Kana ji, ya ce da sanin za su sani, kuma ya ce ni malam.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Kalla, Allah ce har yanzu dai duk ba haka ba za a yi. Ya ce lauda ta'lamu da kuna sani, kuna sanin Allah ilimin laki na sani kuma na tabbatarwa. Da kuna sanin Allah na tabbatarwa, ka ji da kyau Malam Ahmed, ba ku da wurin zama masu kuɗi sai inda ake cewa Allah ce. Ba ku da abin saurare sai abin da Allah ce. Ba ku sani ba, jahilai ne ku kaf. Ina ruwan Allah mai sama da ƙasa? Yadda mai duk mai kuɗin da bai zuwa wurin Qur'ani ko bai sauraron Qur'ani ko bai kakkan, ya ce jahili ne.
Gaskiya ne.
Bai tabbatar da Allah, bai san Allah ba. Kai in ka san Allah, ya maka komi da komi, ya baka daraja, ya komi, ya ma kaf, amma inda za ka ji magana shi ba kasuwa. Amma a ce maka yau kana ƙarƙashin shugaban ƙasa yana baka kwangila, a ce ga can ya tai wani gari.
Ta gudu yake biya ta.
Yawwa. Sai dai in cikin jirgi ne ta wani wuri inda ba ka Da gudu za ka zuwa.
isuwa. Ba ka zuwa, ƙwarai.
Kuma dole ka je ka tsaya ka saurara ka ce shi.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Amma yau Allah Allah ne aka buɗe Allah kai.
Kowa ya gida ne kunci.
Ina kaliba dan Nijar ɗin nan. Bando annan bayan Allah nan uku wanda na sani ka sani na. Ba sauraron Qur'ani. Ka gani? Akwai wani kuma bawan Allah shi ma mara shi ma na tun lokacin shi tafsiri na bi maki gare shi. Masu wani suna sauraron Qur'ani. Dan da wani lokaci ya sa karatu na ma za su wurin sallah. Ya kwashe yan izala ana magana kawai. Sai wannan ya ce kai ina ka samu karatu. Sai ya ce mishi ina ruwanka. Shi kuma wannan mutum mai tambaye shi. Na taɓa alman ɗin shi. Ya ce wannan ɗana ne. Ya ce a ina ka san shi. Sai ɗana ne. Ya sai da ya gaya mai ce haka nan. Kana ji daga kajin da Qur'ani yake. Shi Qur'ani ba ruwan shi da wani da wani ne. Na taɓa ga in aka je lahira kaga talaka wuta karambani kai shi taurin kan ciya. Amma shi ko mai kuɗi girman kai. Girman kai. Ya zaunin talaka ya zaune yana dibin ma da ya tashi za a wani za mai maula. Ha? Bai san ba mi ba dole ba ne ba Allah ya ce sai ka ba da. Ha? Abinda Allah ya hana muka kai tsawa. Ko kana da shi ka ba ka da shi kenan. In ba ka da shi ba ka zo sai ka ce to ai haƙuri. Wanda ya je zarge ka bi sunan shi fasiki. A fasiki ne. Yana ta cikin suratul Tauba. Duk wanda ka ji allazina yalmizuna mudawwina min al-sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum wa yaskharuna minhum sakara Allahu minhum. Ya Allah ta astaghfir lahum am la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan wala yaghfir Allahu lahum innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kaji baka san ani tauba. Kana ji wanda duk ya zargin mai kuɗi wurin sadaka ba a ba shi ba, Allah ce mai fasiki ne. In annabi ya roƙon mai gafara Allah so in Allah bai gafarta mishi. Shi kai mai kuɗin kuɗi yake kai zo ka goga mai talauci. Ai Allah ya ruwan shi ba ruwan shi. Wannan littafi magana Allah ce alim kai wa shahada wanda ya halicci kowa da komi kaf, ko ba haka ba? Ƙaramin takaridi kadai ga iyalin kai na gidanka ka yi ko 10 ko 20 ko nawa, akwai wanda baka san halin shi ba. To wannan Allah ya halitta kamar ya halitta ya san duk mai yawa in mutane. Da haka ka ce da wannan abu ba su.
Kaji Allah ke gaya mana ba su da ilimi. Dan mai kuɗin da ka gani bai sauraron Qur'ani, bai zuwa wurin Qur'ani, bai san Qur'anin ba. Allah ce jahili ne, bai san Allah. Bai sani ba kan Allah ya gaya ma. Dan ka ji darajar Qur'ani, ka ji darajar malamin da ke nuna ma Qur'ani, ka san kowa ne ne. Kai zaman ga kan Allah ce jahili ne kai, law ta'lamu ilmun yaqin. Ba ku san Allah ba. Allah kiyaye. Malam Ahmed, kamun dan mu shiga mu ta irin sauran karatu, kana ji yau tun da sahe akwai wannan na TikTok bakin nan wanda yake magana gani yan Tijaniya da yan Izala. Ba zan sunan shi ba, wancan wanda na sani mai sunan baba. Shi na sani wari wancan. To wannan bakin nan sai ce to ga wani rikici ana yi a Zaria. Yan Tijaniya ne suka yi masallaci tun da daɗewa. Tun daɗewa suka yi masallacin su. Daga ba sai yan Izala suka zo suka yi masallaci kusa da su. Yanzu kaf yan Izala sai suka ce yan Tijaniya su tashi su bar musu wannan wuri. Kana ji? Suka ce ba su tashi. Su yan Tijaniya. Suka ce to su saida musu wurin. Suka ce ba su saida masallaci. Suka ce to in ba haka ba sai dai su rusa masallacin. Yanzu ana nan rikicin ya kai su dai yan Tijaniya sun gaya ma hukuma. Sun gaya ma hukumar ta Zaria. Ba dole ba. Ha? Saboda abin da sa na kawo wannan magana malam. Kaga wannan masallacin da muke ciki? Ba zan da wasu da sun sani na. Kaga kan kwanan nan. Kan kwana nan. Ba akwai masallaci ne da ake sallah ba. Wannan masallacin. To ka dibi wannan benan wanda ke fasa ɗin shi, wanda ke daga arewacin shi, wanda suna kallon juna. A lokacin da kamun wanda ya sayi wannan masallaci a sai wannan wurin, yadda ma Malam Suleiman mai roba sako. Muna karatu nan ƙarƙashin tol. Mun tashi da karatu sai Malam Suleiman mai roba, ka san da katanga ce, sai ya ce Malam Alhaji Adamu ya yi mun sako. Ya ce a nemi wuri daga miliyan 8 har miliyan 10 a yi masallaci. Na ce madalla ya yi. Daga nan ni na tsaya ta kasuwa. Na bar mai roba tare da dillali mai kaso. Kana ji? Ko da na zo, shi na mai roba ta gida tun da sai kusan magarba nake zuwa. Sai mai kaso ya ce mini malam an samu wuri. Na ce to madalla. Ina yake? Sai ya ce wannan wurin. Wanda ga masallacin ɗan Izala ga kuma na. Wanda titin ka dai san wurin ai. Wannan wurin na ce a'a. Wannan ba wuri ba ne. Ba a samu wuri ba. Na ce mai kaso. Mu da ka gama muna karatu. Ba san zuciya muke ba. Mu ɗan kunya ne. Kasa in muna muka magana duk wanda bai jin kunya bai da imani. Na ce mu ɗan kunya ne. Mun san kunya. Saboda duk wanda bai jin kunya bai da imani. Ko ɗan ko ba wani ne.
Gaskiya ne malam.
Na ce mai kaso ko da muka zo karcen nan. Mun tar da masallacin nan. Kuma ƴan Izala ne duke da masallacin su. Na ce yanzu muka zo muka yi masallaci nan. Fasu ɗinsu. Na ce duk wanda ya biyo mu sanyin da sai ya zage mu ko mun zaku.
Ƙwarai.
Sai ya zage mu ko mun zaku. Duk wanda zai gani to wannan to ta kala faɗa ce.
Ƙwarai.
Na ce to ni da na ce Qur'ani ba dan rishi ba dan zalunci ba. Bai daga nan da ba ba da kuɗi bacci da ke tashi abin da aka sai wurin miliyan 9.5. Kana ji wannan wurin nan Malam Ahmed sai da aka yi shekara 2 masu wurin nan suna zaki na dare da rana. Dan tsiya dan menene ba san arziki ba. Duka dai na ce ani dai wannan wurin ba a yi shi. Duka ga Malam ya sun yadda aka yi.
Gaskiya ne. Amma haka sai
Aka zamna, aka zamna, kaji Allah da ikon shi. Lokacin da muka sayi shi miliyan 9.5. Muka ce mun ki, aka zage, aka ta zagi na duk lokacin sai da Allah ya kawo mai sayen shi. Ka san nawa aka saida shi? Miliyan 16. Kwaɗuwa suka yi ko riba suka ci?
Riba suka ci.
To kajin da aka yi. Da haka duk rayuwar duniya in dai na ce maka duk wanda kaga bai da kunya bai da imani. Duka kunya ita ce ginshiƙin imani. Yanzu bawan Allah nan yana jin kunya na yin wasu abubuwa. Ha? Saboda kuɗi, ka je kana kama, aje, ka riba hakurin kamo bawan Allah nan mutum 100 aka kashe. Mutum 100 aka kashe, shi kanshi shugaban ƙasar da matar sai da aka ji musu ciwo. Aka tambaye shi dan me ya Ce dukiyar duniya ke so. Na ce mun ga mugu a duk ƙasar duniya wanda ke da essence, Amurka sai ta kama ta. Sai dai wasu tono essence ɗin za a yi ko a ko mi za a yi, duk ɗaya ne. Amma in dai kuna da essence, kun ga mugu abu. Allah kai ke kare ku. Kaji yadda aka yi wannan abubuwan. Sam aka sai wani wuri ta wajen Baitul Islam, shi ma miliyan abin nan miliyan 9.5. Nan bayan Baitul Islam, in ka san inda aka yi nan. Ana dan Allah da ikon shi. Ina zaune cikin ruwa, sai shi dai Alhaji Adamu sai ga ya zo gani na bayan la'asar da mota shi, inda Alhaji Ibrahim ke aje mota ne ya aje mota. Wannan wuri an sha neman masu sayi, duk in aka zo Allah in yayi aje Aisha aji, duk wanda ya zo sai ce sai an ga mai da gidan Alhaji Usman wurin yayi lungu. Alhaji Usman ya ce bai sai da wurin shi. Sai da Alhaji ya zo gani na, sai ya ce, Alhaji, in mu isa samu ne da ma a sai mu wannan wurin, ko ma ba kuɗin gina ko mutum bar mu ɗin. Yace ai ciniki wanda daga miliyan 8 zuwa 10 aka ware ciniki mai wanda zai sai gida, mutum ta ce sai miliyan 27. Kana ji, 27 ne. Ya ce a shi daga wai ta ce sai miliyan 30, kai na mace ta ce sai miliyan 30, ya ce shi 27 sai ta ce ba ta sai dawa. Kwana 3 ana ciniki, an yi randabu na ƙarnan dai mun yi karatu. Na ce Malam Inusa ga nan zama, na ce mu roƙi Allah ya cika mana. Muka roƙi Allah, ran da za mu zo randabu na ƙarshe, muka tai da ni da mai kasu da mai roba, muka tai can gidanta nan, gidansu yana can wajen Vivendi biran nan na turan masu sai da nama. Muka je da gani na mu uku, da ni da ita da mai kasu da mai roba. Malam, ka zo da miliyan 30. Na ce hajiya, miliyan 27. Ta ce malam, na ce maka ba sai da Allah mai ciko da ya tashi cikawa. Sai na ce mata, hajiya, masallaci ne za a yi. Sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce malam, na sai da mukaddin yaushe ba ga wani masallaci ne za a hammi kwana 3 muna ciniki da kai. Ta ce na sai da kaji yanda aka sayi wannan.
Ya cika.
Yanzu wannan matar ya zaka matar wannan liƙe mutakokin masallaci. Allah muku albarka. To kaji yanda aka yi wannan abubuwa. Aka kare kan Malam Ahmed, muna tsaye da ni da Alhaji Adam da mai roba. Yace ya za a yi malam a safi sabilillahi? Na ce a ka san lokacin nan ana tankan mu mabiya Qur'ani, ce in aka safi sabilillahi suna iya su ce wani abu ne daban, ko ba haka ba? Na ce a sa sunan shi. Ya ce shi bai iya sa sunan shi, abinda ba naka ba naka ne. Muna tsaye da ni da shi da mai roba, shi ya ce ba a sa sunan shi. Shin ni sai ce a sa sunana? Sai na ce a sa na mai roba. Gajin da aka yi ya sa wurin da sunan mai roba ki kajin da aka Allah saka da alkhairi. Da kaji ɗan izala abin da ke cuta musu rishin kunya, rishin kunya kaf, saboda barkaji izala ba kai ta malam Amir ko kai ta izala in ba ta lalace ba kakaf. Saboda ina jin wani malamin sai yana karatu, yana kawo wani hadisi wanda duke zagin mutum bayan da ya ci unhwanin shi, wannan ɗabi'a ce ta munafuci. Kana ji, kamar yanzu misali na karantar da ku nan, ba na karantar da ku ba, sai ku zaki ku zage ni. To kamar ɗabi'a ce, wannan ɗabi'a ce ta munafuci. Ban san ko da mu ake ko da wasu suke. Na ce to ya dai in wannan ma ne su wa suka fara zagin malamin su, ba su ci unhwanin kuma ba. Da nuna musu Qur'ani mi suka ce mishi? Suka ce kafiri ne, ba malamin addini ba, ba malamin musulunci ba, mata shi masu su. To suka fara, bai nuna musu ba, suka kiya. To ita kawai izala, Malam Ahmed, duk duniya a yau da a yau a lokacin da dai izala ta aka yi ta, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wanda ta nuna mu mutane addini na Allah sai izala. Ashe ta zo da munahuci, shi kuma Allah duk inda ka munahuci sai ya tona asirinka. In ba munahuci ba, izala ba a taba ganin maharatun Qur'ani ba tsaye sai izala. Har maharatun Qur'ani da suka lalace, suka ki Qur'ani, duk suka zama kafirai. Kai ko mata ta duk wanda bi Qur'ani kadai shi kafiri ne, saboda shi ne mata albarka.
To kaji yadda wannan abubuwa suke. Sai ta biyu kuma, shekaran jiya, ka san nan za mu tashi, Malam Hashim ya kawo magana wasu yara nan da aka ma armi su biyu, wanda wani bawan Allah ya ce ko abokin shi ne ko dan shi ne, ce yana da ɗiya maza biyu can gida, yana so akwai ƴan mata a bashi. Aka zo da aka yi komai, aka ɗarma armi. Ashe su yara wa'annan, ka sai yanzu duk talfan ke kare komi. Aka zo yara wa'annan ba su ga ba a daga juna ba, sai dai ta hoto. Wanda ya zo ya ɗauke su, wani ya zo ya ɗauke su da mota. Sai aka je wanda aka ba hoton ko ce ba shi ba aka kai ma, ba shi aka je aka kai su a jirkice. Matan biyu an kai mai yaran ma, kuma duka an ɗarma musu arma. Yanzu duka an zo an kwanta, aka yi ta kwarmiya. To yaya za a yi? Na ce kaddara kenan. Wanda duk ta samu wanda inda aka kai ta ta zamna da shi.
Shi a mijinta.
Wanda ya samu duk wanda aka kai shi ta zamna ya zamna da ita. Ba duk wanda ya walwala wannan arman, shi ma mara kunya ne. To nabi su biyu ne, Allah ya karanto da haka. An zo an yi rishin sani, an kai mu wannan sunkon, an kai mu wannan sunkon. Yanzu a warware a yi ni a warware, ina mutunci? Na ce to kaddara kenan, su yi zaman su, su yi zaman su kakaf. Wanda aka kai ma wancan, ya zaman ki da mijinki, shine Allah ya baki. Kai da aka kawo ma wannan, ya zaman ka da matarka, ita ce Allah ya baka.
Ƙwarai.
Arme na Allah ne, matan mutum Shikenan.
kabarin shi. Gaskiya.
Kaji wannan magana ta kare. Ba ta kare ba.
Ai haka yake.
Shikenan, to mu je karatu muka ai shikenan dama ko.
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.
Ai duk abin da za ka yi, Malam Ahmad, ka yi tunani mai kyau. Duk abin da za ka yi, abin ka riba lokacin da aka so duka da kaga Malam Musa, kaga gidan Alhaji Usman, aka matsa in tambaye shi, in tambaye shi a game duka. Na ce ba ni iya, na gaya mai da kanshi, yana kaga shi na samu yace na ce, yace in tambaya, na ce ka tambaya, sai ce shi ma ba iya. Na ce ashe ka sa abin da ke gudu. Shi wanda zai tambaya wa yace kada shi zai zo ya tambaya. Ya zo ya tambaya, yace ya bashi wannan da gida na wuri, yace ya bada. Sai kire ne ce an bashi ya. Amma tun farko shi Alhaji Usman sai ce yaya aka yi? Ni ya so in tambaye shi, aka yi ban tambaye shi ba. Na zo sai ya ce mini aka yi ban tambaye, akwai abin da baka ne ya tambaye. Ce a ba ka bada ba, a sai kai mana ce a bada makara. Ai wasa kuke da ilimi, ni ai ba jahili bane ba. Ko kuna dibi kun sani ka bari a jahilci a fagai. Na ce gidan nan ya lanka sana da haƙi wanda ya yi masallacin nan, tambaye shi muka yi ba da Allah ya ba. Yanzu kai da muka tambaye ka, ba ka zo ka ba ka ga mai iyalinka. In yi na ce sai na ga musu, to yadda in ka gaya musu ran da Allah ya muka cika suka ce sai an bige masallacin a hidda musu gidan uwansu. A gaya mu da duniyar wanda zai hana.
Babu. Gaskiya ne ya karanta Allah. Haka yake.
Babu.
Gaskiya.
To yanzu ya da ta fara ta rige mu.
Ƙwarai.
Ai kun bar ni, ai kun sai da ina nan, kun mun shawara duk kun kiya. Yaya za a yi? Na ce duka ta rikice. Na ce to abin da za a yi, ba na ce ko an sai wani nan miliyan 9.5 ba, daidai ke gidan Alhaji Usman. Na ce to a bige wannan naka, a gane a gina muka wancan irin ginar ka. Ya ce ya yarda. A gaya ma mai gina, aka ki. Mu je karatu yau.
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.
A nan ba da Ahmed ta aka yi ya ba da gida, na hana, na tsira.
Allah sauka mana.
Jagoranci kenan.
La tarawun.
Allah ya la tarawunnar jahim. Ka ji sanin da za a yi na gaskiya.
Ƙwarai.
Sanin gaskiya kankan shine sai an ga jahannama. Kuma Allah ya ce walam mara al mujrimuna nar, lokacin da duk masu tsauruka suka kauta wazannu sun tabbatar annahum dukkan su muwaqin biha, duk sun tabbatar dukkan wuta za su fada.
Gaskiya.
Walam yazu ana basari fan.
Haka.
Da mutum ya gauta, dan wuta ya gauta.
A tabbatar.
Magota babu.
Gaskiya.
Ba da zagoci mota an gidda ta. An gidda kaf.
Kamar ka taho da motar kare ka tarar da tsumman police.
Ƙwarai ku.
Kani ina?
Babu.
Ba san sauke maka ba. To shi ko Allah da ya kinta maka ita bai sauke maka ita. Ta mutunci.
Gaskiya ne.
Ya ce la tarawunnal jahim, sai lalle sai sun ga wutar jahannam. Allah raba mu da ita.
Summa.
Summa sa'annan dan la tarawunna, Allah ta sai kun ganta. Wutar sai kun ganta kakkas. Ka san can ba an ta ilmi yaqin ba, ba su da shi, sun ki tabbatar da Allah shi kada ne abin bauta. Na ya ce summa la tarawunna ilmal yaqin. Yanzu sanin gaskiya tabbas tabbas, sun ki sanin Allah ba, su bauta ma Allah, su Qur'ani kada sun ki. To yanzu na gaskiya gata gata tabbas, ba inda za a nufa magota bam. Kaji malam, da haka izala lalacewa kika yi, kuma Allah ya kine miki.
Ƙwarai.
Amma duk duniya ba wanda suka karanta da Qur'ani irin ku. Duk duniya ta kuka lalace, kuka rena malamin, kuka lalace, tunda ya nuna muku Qur'ani. Kuma wannan shi muke ga mu duk almajirin duniya, duk wanda zai wulaƙanta da malamin shi, kallon shi kaka ce mai bari, wallahi kaka ce bari bari, kaka sa kai ta Allah. Malami ka ji duk ba wanda ya san malami, me yake ce ma malami? Abin kiwo. Ba abin kiwo ba ne ba, abin wulakantarwa ne. Kana to ɗan izala ba su wulakantar da kuma suna faɗa wanda suke yau duk duniya ba wanda yi cikin Qur'ani, faɗa da Qur'ani babu, kuma wata Qur'ani duk duniya babu kamar ku. Kun ga tun kamin ku je lahira a tuna asirin da Allah ya muku wurin ku muka san Qur'ani da ku na masu kuɗin kuke ɗauka ku ba malami gida, ku bashi kuɗi, a bashi komai ka duka malamai izala kuka ƙi Qur'ani, masu kuɗin izala kuka ƙi, duk idan Allah zai famka su.
Mutumin su.
To ku je karatu.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Yace sun masa annan dan la tus'alunna, kaji Allah yace tabbas tabbas sai an tambaye ku yawma idhin wannan ne al-na'im, ya kai da diyan da nan baka?
Gaskiya ne.
Ka nuna musu Qur'ani ko baka nuna musu ba? Ka nuna musu sun tawaye, ka tsira.
Ƙwarai.
Matan kai huɗu kake gare ka, ka nuna musu sun kiya, munafukai ne, sun tafi ka tsira. Kai dai iyaka ka nuna, ka nuna ka kare. Dukiyar ka ya kai da ita? Nawa ka kashe fannin Qur'ani shi kadai? Saboda duk wanda ya shiga littafi duka, a'a, dan ka kashe kuɗin ka wurin Buhari da Musulmi, je ka sai kula bangiya ko suna da bambanci da kula bangiya.
Ina akramaka Allah.
To kaji.
Duk gudana.
Qur'ani Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ko kuma ka jawo mun ta aya inda Allah ya ce a kashe kuɗi ba dan Qur'ani babu ko. To kai ka kashe dan wurin kokowa.
Ƙwarai.
Ka je ka kashe dan Buhari da Musulmi yan iska. Ita na albarka ka wuta.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ce sai mun tambayi kuɗin mu, ni'imar da muka baka da diyan da matan, in karatun ma dai muka zuba ma malami kam, sai mun tambaye ka aka kai wa'azi da Qur'ani. Ka je ce sun la tusalunna yawma dan ana na'im, sai mun tambaye ku tabbas ni'ima kai. Wannan bawan Allah, Allah saka mai da alkhairi. Haka ake sa ilimi. Shi Alhaji Armin ke ga maka, Malam Ahmed, radda aka yi hawan nan ɗaya na masallacin nan, muna sama da shi tunda aka yi haka nan bai tambaye ni ba, kuma ni ban ci kuma ba. Muna sama da ni da shi da murga Malam Ibrahim, Allah gafarta mishi. Sai ya juya gaban shi wajen wannan gidan na Alhaji Usman, sai ya ce wai malam, ashe har yanzu a ɓangaren tana gare shi ne. Ya ce wai malam, mai gidan na har yanzu bai magana ba. Na ce bai magana. Na ce Alhaji, tun lokacin nan ba ka mana magana ni ko mun tada ba. Kuma kaji yadda na gaya muku haka na gaya muku. Wallahi ta'ala sai da yadda haka hada ta ce malam, Allah muka albarka da gaskiya. A sama na ce ba ni so a zo a yi daga baya in ɗaya suka ce sai an bige an ba su wuri uba ba wanda ya sai hana.
Gaskiya.
Ko akwai?
Babu malam.
Ya to wallahi kana da gaskiya malam. Na ce shi yasa tun lokacin nake tambaye shi, amma aka ke ba gaskiya ba ce.
Haka yake malam.
To ana jagoranci da zalunci.
Yayi.
Amma a lokacin nan in ba tambaye shi ga dan kashi ce ga wurin shi, kuma na san matsayin shi, wuya ke da kai ga nan. Mutum yana talaka, in na yanke shi da iyalan shi ya zo ya ce ya ba da, ka san wuya ke da kai.
Haka. Gaskiya ne.
Ka san irin wannan kyautar ma Allah ya yarda ita? Ya wa malai Inusa bai yarda ba ka.
Gaskiya ne.
Bai yarda ba da irin wannan kyautar. Dan gidan ka kai ɗaya daga kai sai iyali ka sai ka ce ka ba da ai masallaci.
Kamar Kamar malamai sun ce Umar ya kwashe kuɗi ya ba su.
To kaji, to da haka Allah kare.
Amin.
Kaji shi kullum in ana so abu komi ai shi da ƙwaƙwalwa, ai shi da tunani, a san Allah, ka sa Allah gaba.
Gaskiya.
Kuma kullum na sha ga muku, in ɗanka ne malamin ka, ka darata shi, ka san girman shi, ka san mutuncin shi. Kana wulakantar da shi, wallahi kai za ka wulaƙanta. Shi ba bai wulaƙanta, in ka ga ya wulaƙanta sai ya bar Allah. Amma in da ya riƙe Allah na kaf, sai dai ka ci kunya, ba yadda za ka yi da shi. A'a, wa ya aje shi? To shi ke. Mu je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mu je dai.
والعصر.
Mu je.
إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Za mu shiga cikin sabuwar sura, suratul ashar. Waccan sura da muka kare, suratul takasur. Ba za aljibra da kun yi sa Allah ka kuɗin diya, tunda kullun da kake kana karatu. Amma duk mai kuɗin ka ga bar Qur'anin nan, wannan surar kanshi take.
Haka. Gaskiya ne.
Ya saurara, yayi ƙarhin ya saurara. Ya zo a karanta da shi, yayi ƙarhin wannan sauran dalashi. Ba mu roƙe ka ba, mu ce ka babu. Magana Allah ta ya ce wuta saka.
Gaskiya ne.
Kuɗin ka kaje makarantar.
Ƙwarai.
Riƙe dam. Ba mu san sai mu ce a'a, kana so mu muka da Allah sa haka mutu baka taba jin ayar Qur'ani ɗaya ba kai wa'azi. Ka zo ka hawo mambari. Kai wa'azi ba ka iya, sai mu ce ba mu san mu wannan ke, sai mu ce Allah sa kai haka. A'a, duk duniya wai darajar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Babu, babu.
Da miye daraja?
Da Qur'ani.
Da ba da wa'azi ba.
Haka akar makalla.
Komi. To kai kana zama, kai kana da kuɗi ba ka iya wa'azi. Aikin talakawa ne, ƙarya kake.
Gaskiya.
Wanda duka gaina wa'azi, Allah ce ya tsira. Eh. Ya tsira, aljanna zai kat, sannan ya bata da kanshi, kuma ba wa'azi ba yake, tsine ma kanshi yake. Duk wanda ka gaina wa'azi ya lalace, yana tsine ma kanshi ne. Ga mana ayar da mutum da ya ja Qur'ani inda ya lalace ba za ta tsine mishi ba.
Gaskiya ne.
To kanshi. Yace wal asr, yau da suna Allah mai rahama mai jika, za mu cikin sabuwar sura. Wacce sura mu kare, Allah ba mu iko akan abin da muka ji na aiki. Nani Allah ba mu iko bari wanda mu gane ba Allah gane da mu, wanda mu gane Allah
Samu aiki da shi.
Babu da wanda muka kuskure Allah ka sai Allah ya ce wal asr, da lokaci. Allah bai rantsuwa da lokaci kakan kadiba din da aka aihe mu da kyal sai Allah lulluɓe, sai da aka lulluɓe ka tsumma. Muna nan, muna nan, ga mu duk da hurhura, ga mu nan da jikoki.
Gaskiya.
Ga muna nan duka, duk galibin mu nan mutuwa ta kawo mu sadaki, kuma mun amsa.
Ƙwarai.
Ita wannan ta sadakin da baka cewa baka so.
Gaskiya ne.
A baka cewa baka so, dole ya hurhura ce. Da kaga hurhura bani da mutuwa ta kawo ma sadaki kuma ka amsa.
Kuma lahiya.
Ran da duk take sa arme, arme za a yi. A ran da duk take sa arme, za a arme ne. Au, a da kaga hurhura ta kawo ma sadaki. Na ce ga wannan karatun mun je wani gari, dan mahawi ake ce mai. Duka mala ya yi wannan karatun.
Ƙwarai.
Yace mutuwa da ta ka ga hurhura ta kawo maka sadaki.
Ƙwarai.
Arme kadai da ba da ta kawo maka sadaki ba ta cewa ina sa arme rana kaza.
Ah,
Amma ka ji ka jira arma.
Ka jira.
Kuma sadakin nan baya mai tuwa.
Ƙwarai.
Shikenan. To kai sai Allah ya ce wal asr, da lokaci. Innal insana, lalle mutum, lafi khusrin, ko kullun tabewa yake. Kullun yana asara. A to kadi ba ga tun muna katta. Ga yana yaya. Duk nan banki, nan banki, ko duk karhuna sun kwakwance suke.
Ƙwarai.
Yace to mutum yana cikin asara. Saboda ka sa asara yana gangara lahira, yana gangara lahira. Lahira ke gangarawa kuma ba ruwan shi da Qur'ani. Ga nan sai Allah ya kawo maka istisna'i. Da ya ce mutum yana cikin tabewa. Me ke hada mutum tabewa kada sai ce illal ladzina amanu. Sai wanda suka yarda Qur'ani, amanu. Sai wanda suka yarda Qur'ani shi kadai ne din za shekara 100 bai asara.
Gaskiya ne.
Amma in Allah baka shekara 120 kan baka Qur'ani guda.
Gaskiya.
Bai tausaya ma wannan.
Gaskiya ne.
Sai dai in baka taba ji an ci Qur'ani ba. Amma ka ji ka ce oh ka zo wurin mata ka ga ne an kalka to Allah shi ne maka albarka.
Amin.
A'a, Allah ina ruwan shi.
Haka.
To ka ji ka je ka sani. A Allah ina Ya ce illal ladina amanu, sai wanda suka yarda Qur'ani kadai tallin tal, da suka yarda Qur'ani kwana suka yi, wa amilu salihat, ayyukansu sai abin da Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Sai abin da Allah ya ce, da aikin su kankan na Allah ne. Sun kare. Ya ce wa tawasaw bil haqqi, suka ce duk abin da ba Qur'ani ba ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Duka malamai kun yi kwanta kun mutu kun mata kaf, dole ka shiga aljanna sai ka ce Qur'ani gaskiya ne kadai, shine ka tuba, Allah ya karɓi tubarka, kuma ka aiki da Qur'ani, saboda Allah shi ya kare da kowa. Mana ka ji dai sharadin tuba wurin Allah, sai mutum ya yi hawa huɗu, duk shekar da kanka, duk nauyin kanka, zina kai yi, sata kai yi, ƙarya kake kaf, Allah ce sai ka tuba, ka yarda Qur'ani, ka yi aiki da Qur'ani, ka ce shi kaɗai za ka bi.
Gaskiya ne.
To lokacin za a kankare maka zinarka, za a karkare maka satarka, kuma a maida ta aiki mai kyau, saboda lahira dai ka ga mun karanta, in dai ɗan aljanna ne bai zuwa da zunubi ko dai.
Gaskiya ne.
Ka je ta yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man bi qalbin salim.
Atallaha Salim.
Lafiya garau. Kaji da haka Allah ya tsira da mu.
Amin.
Yace illal ladzina amanu wa amilus wa tawasaw bil haqq, suka ce abu Qur'ani, sai an yi yarda da Qur'ani, an yi aiki da Qur'ani. Kana ji da gwarzo, kuma sai an ce Qur'ani shi kadai ne gaskiya. Bayan haka wa tawasaw bis sabr, kaji Qur'ani.
Haka.
Kaji Qur'ani sai da haƙuri.
Sai an yi haƙuri.
In dai ka ce Qur'ani, duk duniya ba a san ka. Bari in ja ma wata aya. Allah ce ya allazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum.
Fahzaruhum.
Kaji kana ce kana dibin wane wane ake kafiri da ga na gidanka.
Gaskiya ne.
Ga na gidanka duka kaf, ya ce lalle matan ku da ɗiyan ku duk makiyan ku ne.
Fahzaruhum.
Fazaruhum, ya ce ku yi sauran su, amma wa in tasbiru
Wa tattaqu.
To kaji da kaji abin da Allah ya ce. Da haka in ba da haƙuri ba ka Qur'ani a gidan naka ma kakaf da iyalin naka da iyan kan Allah ta makiyanka. Kuma sai ka gani.
Ƙwarai.
Sai ka gani duka kaf, sai dai bari Qur'anin za ka yi ka bari kuma ka tai kuta kafin.
Gaskiya.
Ga kanan kakaf. A'a, ni ba annabi Nuhu alaihi salam bai yi makiyin shi ba, bai al'umma makiyin shi ba. To haka take. Allah ne ya ce makiyan ku ne iyan ku, sai wanda ya kawo inna min azwajikum.
Haka. Wa auladu.
Inna wal tawkid an dalme gam, ya ce lalle daga matan wa auladukum da ɗiyan ku aduwwul lakum. In dai kace Qur'anin, to in baka haƙuri bai sai ya ina zaka shiga?
Sai da gwamnati.
A gidan ma ba lahiya.
Gaskiya ne.
Balle daji. Kace ni kuma shi ne mai daɗi.
Haka.
Shi ne mai daɗi kankan, kana mutuwa sai ina?
Sai aljanna.
Ba mutuwa, ba tsuruwa, ba talauci, ba bakin ciki, ba komi kaf. Akwai daɗin da yi wannan? Shi kenan kaf. To kaji kai wata wasa bi sabar, sai da haƙuri fa. Jagor da Qur'ani sai da haƙuri, sai da haƙuri. Ka diba lokacin nan duka kai ka sani ta ake jinin mu ya halitta jin hawal ma ta yi malamin nan yana yawo ko ni ko lokacin ko mashi kuɗin hawa bana ni ko ban taɓa tunanin ma a'a. To kaka jin da Qur'ani sai ina yana da ni ba abin da nake faɗa ba kenan. Ni wanda nake neman kenan ka kashe ni bam da Qur'ani. Ah, min almu'minina Sadaku.
Rijal.
A to an kace karan Qur'ani ba sai ka ce ka kore ba, ka ji ko Malam Usman lokacin nan ba yadda yi zan mutuwa ma yake tunani lokacin da ce Qur'ani. Baka ji wata ɗan jarida na mai tambaya yadda shi a lokacin da mutuwa ma kawai ke tunani. A to mi a to ka a haba Qur'ani ba kan ana kashe ka ta yi aljanna. To mi to ka ji malam yadda mi kuma gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai daidai Malam Bashir.
ويل لكل همزة لمزة.
Na isa ma, ai ya isa haka. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Za mu shiga cikin sabuwar sura, suratul lumaza. Wata sura muka da suratul asad. Allah ba mu ikon aikata abin da muka ji na aiki na hanya, Allah ba mu ikon bari. Wanda ke daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah gafarta mu. Sai Allah ce wailun ni kira.
Mai bari ya bari, mai yi kuma ya yi, ya tabbatar shi dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Likulli humazatin, duk mai zumuɗe, duk wanda ke zumuɗe dan wuta ne, kafiri.
Gaskiya ne.
In limamin duniya ne ga yana zumuɗe, ba a koyi ba.
An yi.
Ɗazu nake ganin wani bawa Allah na ba da labari, ce duk duniya ba wanda suka cuta ma musulunci irin Buhari da Musulun. Daga gab kuma babu ba zo ba Allah Ahmad ba kashi ba, inda wani bawan Allah ke gayi da English ya kare wata yana fassarawa, ya ce ka dibi bala'in Buhari da Musulun. Wani bawan Allah irin wannan masu ƙarya sunan nan, kana ji, ya je armi wata yarinya a shekara 9, shekara 9, ya zo wurin kwanci da ita. Kana ji, barka ji ai shi wannan yana ga cikin yana ga gidi wurin kwanci da ita. Daga nan jini ya ke ce mata, yarinyar ta mutu ke, ta mutu, ta mutu. Malam Inusa, tana mutuwa aka ce ta ai ba abin mamaki ba ne da daga jan gwarzo ya kai sai ce annabi ba ai arme shekara 9 ba. To ka ga mai wulakancin da ya wuce wannan wulakancin. Ha? Ya ce wannan iskanci shine duk duniya aka cika, kuma iti ne aka riƙe daga kaf, kuma duk duniya wani ce ba malam nan wani ce ga lokacin promotion de la femme, ba lokacin aka wannan promotion de la femme ta ji kaza na jin karatu radio ne da Malam Ibrahim Ali. Daga nan da kin Ibrahim Ali ta ce mutar nan sauran radio ka san suka yi zama muka zo minister de promotion de la femme ta ce malam, mu ba mu san yadda za mu yi da kuma malamai. Na ce me aka yi, madam la minister? Ta ce magana armen mace bata balaga ba, bata isa arme ba. Ta ce din Nijar nan gagam. Ta ce kamun mu ta ya university sai muka shi wanda ina bira da minister de promotion de la femme. Ta ce university sai muka shi a bar mata sai sun isa arme a musu arme. Daga nan suka muta ta suka ce annabi ya arme shekara 6, wanda kuma ta iya wanke tutu. Ka gane? Ta kiya dai. Ta ce département ɗin nan takwas na Nijar ba inda ba mu je ba mu tara malamai musu wannan magana, sun ki. Dan ka ji malam Hashim, sun ki kan. Ta ce inda muka samu mutum ɗai shi ma Maraɗi. Ta ce na muka samu malami ɗai ya ce ƙarya ne wannan, annabi bai arme shekara ce. Na ce madame la ministre, barka ji malam Hashim, barka ji karatu. Na ce ai laifinki ne, madame la ministre. Ga ni ga ita wa nan wa promotion nan da sauran radio. Na ce laifinki ne. Ta ce malam, wani laifi kuma na yi? Na ce abin da ya sa na ce laifi, ke intellectual ce, kin yi karatu. Da duka malaman da kuka tara suka kiya, sai ki ce musu dan Allah da Allah ba malami ɗaya wanda ya armi a shekara 6 ya ɗaga hannun shi, ya ɗaga hannun shi. Na ce wallahi malam kana da gaskiya. Na ce ki ga cikin su wanda zai ɗaga hannu, ki ce wanda ya yi armi a shekara ya ɗaga hannun shi kam. In suka yi shiru suka ƙi, sai ki ce musu da ku da annabi wai wani Imani.
imani.
Shi ya yi, ku ba ku yi ba. Ka ji wannan iskanci wajen gwarzo, Allah tsine albarka. Ka ji wannan shekara Promotion de la femme ga ka je da kai lokacin tsoho ne, lokacin tanja, ka san lokacin da tele biki yawwa da kanta zakar ta ce ma Ibrahim Almusu ya ce ga malamin.
Ne.
Ta ce malamin ba ki kuke ba, mun yi mun yi mun yi a bar yariya ka abu ta armi sai ta isa armi. Malamai dukkan Nijar na department mun yi sun ce annabi ya armi a shekara 6. Na ce laihiki ne. Na ce da ki ce musu ba cikin kwayi kai dai ka sani ba iskanci ba ne ba. Allah da ya kwashi albarka.
Amin.
Ƙaryar banza wanda shi da duk wanda za a gama duniya da kai, hakika kai dan wuta ne. Duk wanda ya kuma mabi Qur'ani kuma kafiri ba ne.
Kafiri.
Ko ba wane ne? To mu je karatu yaro. Ya ce wailun azaba li kulluhum mazatin gadin mai zumde lumma za mai kormatu. Ka san zumde? Ka san zumde? Yawa. Ka san kormatu? Yanzu kuna magana kuna da kai da Malam Ahmed, sai ka tashi kawai sai ka ruga wurin Hashim. Abinda duk bai gaibi sai ka ci shi yayi. Abinda Ahmed bai gama sai ka ce ka mai ƙarya, ka ce shi ya gai. Eh, shi yayi. Ka ji kaji kaji ka shi da dama kormato kormato kenan.
Bai yi ba kai bai taushi da su ba da musulmi suka yi, ai duk ɗan kwarmato ne. Ɗan kwarmato ne kan annabi bai in bai ce ba suka yi ta mishi ƙarya. To ka zo nan duk wanda kaga yana su yana kwarmato. Shi zum ɗaya da ma kajin da yake. Ga can ga can. Di ba shi ba mi kaza da kaza yake mine ne kamar yadda kake Qur'ani. Ga nan sai Qur'ani. A'a, yo abun kunya ne. Abun kunya ne bin Qur'ani ga mutane kattan malaman su baɗe mutane cikuna. Har sun yi kaso kat ga ƴan kunya nan. Ha? Ga ƴan kunya da suka faɗi mutane cikuna. Sai kai kaso. To kai ka ce Qur'ani, to abun kunya ne. To abun kunya ne bin Qur'ani, Annabi Muhammad Rasulullah shi ya fara bi. Yawo, to mu je karatun yaro.
الذي جمع مالا وعدده.
Sai ka ƙara karanta mu, sai ka ƙara karanta mu.
الذي جمع مالا وعدده.
Mala Ahmed ta komo dai ga masu kuɗi. Na ce maka Allah bai riga masu kuɗi. In suna tuba su tuba, in ba su tuba duka Allah ya riƙe macata. Kam duk kuɗin ka Allah ya riƙe ka. In dai baka da magana sai kwarmato. Duk wannan iska zo ya gaya ba ka ɗauka, ba za ka bincika ba, wuta kafi ne kai. Kaf na ruwan Allah. Ba ruwan shi. An gaya ma mai kuɗi kiri mutuna. An je kara in ce kira shi kace ka ki wuta da karshi da yan wuta ne duk kafirai.
Ƙwarai.
Dama duk duniya suwa suka bata ta. Ai ma ɗan duniyar kwarmato. Sai kana zama ka lafiya lau da mutum. Haka za a yi. Ka dibi na tabbaka isalan nan. Duka kan manyan malamai wanda duka duk wanda ya gasa ya gasa tare masu kuɗin nan. Sai da aka masu da su, sai da aka raba su da su. Da Sha'ibu Ladan da Musa Aliyu. Duka kan duk wanda ya san su ya san Sha'ibu Ladan tare da Rabi dan Shaduwa. Ya san Musa Aliyu tare da mai tashi. Amma kakan munafukai ɗan kwarmato suka zo suka kama su da su, sai suka samu su takunkumi duka kaf sun ce in an shiga ba a yi ta. Duka suka mutu kafirai, su kai kallon su kaga ɗaya cikin su wanda zai bin Qur'ani. Wanda ya musu kwarmatan zai bin Qur'ani, to Allah kenan ba ruwan shi. Eh, ba ruwan shi, Allah ba ruwan shi ba.
Ce Allah.
Ba ruwan shi malai ne su. Duk kuɗin ka gaba ƙarya tsaya kai ya ka kai makaryaci ne sha sha kai ƙara zuwa gurina. Ba amma ƙarya ba ka riƙe ka shi kenan ka riƙe sai mutuwa. Amma wani aure haka shi bai ma iya bincike shi an ga mai mutum wani ne shi ke. Haka Allah ya ce. Dole ka je ce bai bincika kafiri bai da imani. Barka ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman.
Bi jahalati.
In aka zo ma da magana bincika kiri mutuna. Kaka je ka cuci wannan mutumin baka san ba aikin shi ba ne. Kuma kai za ka shiga wuta. Bincika ka ko baban ka ne zo muka ga maka abin da ba daidai ba, tambaye mutumin. Baban ka ke gaya ma ka zo in ka tambaye mutum ce ba haka. Baba maganar nan na ji ta. Wa ya gaya muku ita? Dan haka zo ka ce sun yi kuskure. Wa ya gaya muku maganar nan? In ya ce wa ne, nemi wa ne. Kar ka tsaya wurin babu ki ce nemi wa ne. Kai ka ce ma babu kaza kaza. Kai ina ka samo ta? In ƙarya yake ba ka ƙare shi ba. To ka jin daki. Bincika kan to ka ji annan ɗan wuta ne. Mai zumuɗe mai kwarmato ɗan wuta ne. Duk wanda zai gama kwai da duci. Ai zumuɗe da kwarmato shi da gama kwai da duci. Ƙaryar banza kan wuta. Yace ba talaka ba ne, allazi jama'a malan mai kuɗi ne. Ni kira. In ana lissafi masu kuɗin duniya sai an sa shi. Allazi jama'a malan can ma ba mun karanta ba. Ha? Alhaikum takasuru. To kaji. To nan ma gaji Allah ce allazi jama'a malan ya tara kuɗi kaka wa addadahu. Ba san ma ka taɓa dala ciki. A kai dai ka sani. Wa ke kai magana?
Alimul ghaib.
Yace wa addadahu ya ta gude ke shi kawai sakamakon ita ke tanadi. Sai Allah ya ce mami.
أيحسب يحسب أن ماله أخلده.
Ya hasab. Allah ya ce ya hasabu shin wannan mai tara kuɗi ba ka sa abin da zai taɓa dala ciki kankan kuma duk ba ka da saurare sai ƙarya. Shi wa munafiki bai da ci bai da sha saurin mai kuɗi. Lalataccen mai kuɗi. Munafiki abincin da ka ga yana ce na sha ƙarya ce ki. Munafiki ƙarya na ba shi yana ci. Shi yana gani ya ci riba. Wuta kafin banza ɗan wuta. Kakkai mai kakkai ƙarya. Wai lakum la tabturu ala allahi kadiba. Fasiktum bi azab. Kar kuma Allah ƙarya wuta za ku taya kawai. Allah zai halakar da ku da azab.
Ba ta da kyau, ba ruwanka da kowa. Kaji Allah ya ce ya hasaba shi yana zato anna malahu, lalle duke shi akhladahu, za ta sa ya dawo ba zai mutu ba. Yana zato kada ne da mala'ika ya zo zai ba shi dukiya, ce ai kai ma Allah ta hanci a bar shi ba da dawo da shi ko yace mi malam Bashir.
كلا.
Kede.
لينبذن في الحطمة.
Kalla, Allah ce ƙarya kake, dukiyar ka ba ta buga maganin komi, mutuwa za ka yi kat. Mai kuɗi nawa ya mutu? Ka dibi wani bawan Allah, Allah cikan musulmi, Allah ji attaya ai duk dai nan kun san shi ko nan. Wata rana Mahmud ya zo wuri na a mutuna ma abokin Mahmud yana nan, sai ya biyo, sai ga Mahmud tsaye muna hira da shi nan ko gida. Ya tsaya shekarar da Allah mai wati suka gaisa. Ya Mahmud ya ce ka kana ya ce ya jike ciki da ma ya ce zuba daga ruwan shi ya ce wannan da yadda yana gaya mu nan bakin ƙofa, ya ce zuma miliyar 1 ya kashe, miliyar 1 ya kashe kaf a taya nan bakin ƙofar nan, saboda ka san matsalar kwada ce samu wanda wani dan uwan shi bashi. To ina ake?
Allah.
To ka je inda abubuwa su dan haka hattara, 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 hattara. Masu kuɗi, Allah ya hijin haushin ku a Qur'ani. Ku yi hattara, ku zuba da malaman banza yan iska cinannu, ku zuba da su kan ku kama Allah. Da ku da malaman da suka harrace Qur'ani duka, Allah ya jin haushin ku. Dan da wanda ya harrace ya ki gai, Allah ya ce ya tsine mai albarka, mala'iku sun tsine mai albarka, duniya kan sun tsine mai albarka, ko ba haka ba?
Haka yake.
To ga ya mini wanda ya wannan malamin garin bala'i babu su.
Akwai su da yawa.
Shine da nake ganin wanga yana magana, yana cewa 'yan Nijar, Allah muku albarka, Allah muku albarka, uwan mu ɗaya wannan da wannan wanda yan mu annabi batanci. Na ce ƙwarai ko inda ya tuna tun ya dibi tun yaƙin Ojukwu duk ba an sun sada sun dafa. Na ce kuma da yanda ya kai haka ne wa ɗaya ba na ce ni da kake gani na ni ba zan hore ni. Kaka na dan sarkin Talata Mafara ne, sarauta ne ma kan ba ku ɗauke shi ba. Sarkin Arewa ya zo Nijar, ya zo ya garin mu yana na ala ba shi kenan ba. To ga su wangaran, ga su arawa nan duka ba ita ba ce ba. Kuma duka kaga Allah da juyi juyi shi. Ara ba daura ba ce ba, are bai iko bana can ba ta ake dan Nijar bai iko ba Najeriya bai ba. To Allah shi ba juyin Allah ba ne ba Alhaji Allah yanda su haka yake. Ka je ta kalla ba ta buga kwami, mutuwa za ka yi kafiri kakkan, kuma dukiya ba ta ba kwami ba kawai inda ba fara da Qur'ani. Kuma in bai ba kori munafukan da ke gindin ka ba, kankan muta da kai da su da yan wuta ne. Tsaya duk wani da aka kama binciki mutuna tambaye shi ko ba shi kenan ba, kana tambaye shi ka ci balle jagwar zo ma kamar yadda muke zaune da kai shekarun mu nawa na saka ka sani, sai wani ya zo ce ga abin da ka mishi. Ha daga nan ma za ce bai ƙarya kake. A'a, ya ba ka ba daga nan ba kusa ai da ma ɗan min gidi shi yasa ake ƙarya. Daga nan za ta ƙarya kake ba yanzu in kirmu ɗan gwarzo jibin wannan riga Musa da Allah gafarta mishi. Kaji mazaji, kaji mazaji, kai ga dan duka kan na ce ko tana na mishi wata magana ina kankara wurin wa'azi kankan sai da na ji tirr ko da na diba ni ban ma taɓa tunanin ba kankara har za ka samu wanda ke da lambar Nijar. Yace malam kaji kaji na to da ƙarya ce malam ya ce na gode. Malam Idris ya san shi, ya san kwanan Musa da daga kan a kai ma ka san shi ku ka diba shi dai na farko kankan da ana rigimar Qur'ani da wannan na malam Sal murgan Sal Allah ya kamce. Eh, ana nan wa bakin babban masallaci da dattijo malam Nuhu ana magana Qur'ani, magana Qur'ani. Daga nan Musa dare na zuwa Allah gafarta sai ya ce shi bai ja da Qur'ani. Ka sa aya bagin sallah ne ko sai ce ko kai ba ka biye ce ni dai ba ni ja da Qur'ani. Sai daga nan sai ce malamu ka je ka mai malamin ku in gashi, ina son in gashi. Alhaji Musa Dor malamu ya zo ya ja muka je wurin Musa Dor yadda ya zo mu je mai muka fara muka ba shi yadda na farko ne fara biya wani karatu radio sarauniya da shi muka hau ya tashi takam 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 yadda nawa ne aka ce ka zai ta kuɗi ba da Musa Dor kaji malam kaji masa shi amma ka zamna kai kawai Sai ƙarya. Ka ba mutum makareci kuɗi ya cuce ka, ya kai ka wuta. Ka shi bai da ci bai da sha sai sheri, kuma shi ne kai magana ka ba ka san gaskiya sai ƙarya, kuma kai asara, kuma ka ganta ba da ka shiga wuta. Yace la yumbazanna, Allah ce tabar sai ya jewa shi fil hudda ma cikin mai kaririyawa. Ka ji mai kaririyawa ma Allah ce mai kaririyawa. Yace mi malam ha lokaci ai to shikenan, Allah kai mu gobe lahiya, Allah kai mu gobe lahiya. Eh, Allah dai to Allah taimaka mu ita nan zai zamu tashi wurin mai zuwa da haka hattara wanda ai kaji masu kuɗi take duka, kuma duk wanda ka rena, duk munafiki bai rena kuwa ba sai masu kuɗi tai ne wurin cin shi a ce dai ai ƙarya. Akwai wanda shi da sai ta yana ne yana mai ƙarya yana ɗauka shirin banza.
Bai cika ma aljihu ne.
Ya kai ne ka sani malam ya ma'adda.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.